Ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Ba kama baki da fari, amma fagen soyayya kin zamo tsani na hawa na sabuwar
Ba kama baki da fari, amma fagen soyayya ka zama tsani na hawa na sabuwar duniya.
Na taho gani na zo gunki mi soyayya, manufata a cikin zuciyata take na sanya, kin zamo min tsani na hawa sabuwar duniya, in babu ke lamarin rayuwata cak za su tsaya.
Farkon gaman da muka yi na gane a so da kai ban dace, babu kunya na furta zuciya ta kasa ce, in babu kai a cikin rayuwa ta ko gaya ce, ka zama nan gishiri in babu kai sun ba wuya.
Zo kasance a tare da ni, komai baki rashi, zan sadaukar rayuwata in zama.
Get up! Ina mukullin mota ta? Je mu je. Mukullin na wurin eh je zo mu zo mu je. Ina dan uwan, ina sun fara da ko ka je waje na ko ku dawo.
Assalamu alaikum. Kash.
Kun sha fama.
Ai ba kaɗan ba, kai da wani. Cikurkuɗa na wajen jefa na motar nan wallahi.
To ni kun san wanda ya fi ma bani dariya a cikin police station nan gaba ki ɗaya? Alhaji Bahago. Hajo ya tambaya yake wai ina ma a ce zai gani.
Ita da zafi ai.
Zan ga meye a cikin duty nan.
Mutumin nan fa ka ruɗe jama'a fa. Ka rikirkita kowa. Mutane sun kasa sanin ina ma aka dosa.
Bismillah.
Wai yaushe kake tunanin za ka yi ritaya ne? Saboda kan mu je abubuwa fa rana ta ɓaci.
To idan na yi ritaya kuma in yi me? Ai babu wani abu da yake burge ni a rayuwata kamar wannan. Da kuma raina wa mutane hankali da nake yi kuma suka kasa gano yadda za su yi da ni. Ta haka ne nake ganin cewa kawai na biya kaina na wahalar da na sha wajen koyo kwamfuta da kuma hacking bayan tafiyata. Idan kuma kai kana ganin cewa ka gaji, to ni yanzu na fara.
A'a, ina. Ai ni kaina ɗan murɗa ne saboda na san ina ka dosa. Saboda kar na je na saki jiki na dogara da kai, rana ɗaya kawai in zo in ji wani labari na daban.
Wannan ai gaskiya ne, saboda ba zai yiwu a ce mu zo mu saki jiki wata rana a yi walƙiya burge gaba ba.
Exactly. Ba a fahimci komai ba, a kama komai ba, a kurin aji ba notice, sai dai kawai a zo a ce an dafka ritaya. Ka gani, ai ba zai yiwu ba ai.
To ku sha kurumin ku. Ai wannan harkar da kuke gani ma hadika tuwo.
Dan Allah.
Babu wata kadara mai daraja kamar ƙwaƙwalwa. Ni kun gani nan, duk inda nake a zaune matuƙar akwai kwamfuta a gabana.
To zan iya shiga kowane irin asusun banki in ɗebo kuɗi adadin da na ga dama. Zan iya canja komai idan na shiga cikin kwamfuta don kawai in more rayuwata. Kun san ta yadda na fara wannan harkar ba? Tun daga dawowata daga Amerika bayan na gama koyon aiki, ina dawowa da babana na fara. Dadi, ya batun zaɓe kuwa?
Zaɓe ai an tattaba dai, an yi kawai, an ci cuta an gama.
A'a, ban gane an dai ba, Dadi.
An yi mana. Shi bawan Allah nan aka ɗauki abu aka bashi. To mu kuma ba mu san abin zai zama haka ba. Wallahi duk abin da ya ce ya nemi ya jagwalgwale mana.
Ina ce mai gaskiya ne wanda kowa yake bukatan ya ga ya karɓi mulki ya karɓa.
Saboda wai me ke damun ka ne? Me ke damun ka ne? Waye bai kamanta gaskiya? Amma nashi shi fa yadda yake, yadda shi yake, a yadda yake haka yake so kowa ma ya zama irin shi. Eh? Zai yiwu? Mutumin na fa ko tuwo zai ce ya sa hannu a miya ba gishiri, ba zai ce ba gishiri a ƙara ba. Ba mu za mu irin wannan ba. Eh? Yanzu ɗan cikuniyan da muka yi ko kwanaki ba na bugu maka waya ba nake gaya maka?
Eh.
Na samu ɗan shiga wani ɗan tunuku na sha'anin mai. Ka san wani lokaci lambobi mukan canza a tanki. Ko ba haka ba? Mu ɗan yi haka haka kawai. Mu ɗan ba da abun goro. Sai a ce an fitar mana da mai. To ƴan kuɗaɗen ne fa da muka na kai can waje na tara. Amma mutumin ne da ka san me aljanu. Wallahi in gaya maka, bawan Allah nan sai da ya sa ido a irin mu yanzu sun haɗa kai da wasu ƙasashe, duk ƴan kuɗaɗen mu da muka je muka ɓoye wai sai an dawo da su gida.
To Dadi, ai ya danganta da wanda Buhari zai takurawa wajen karɓan kuɗi. Ina ce ma barayin gwamnati kawai zai karɓi kuɗi a hannunsu.
Waye ce maka waye ba bara gwamnati ba? Kai ne Allah rufa asiri kawai. Waye gaya maka? Ai shi kowa da kowa da ka san tsumin kan hanya yake. To ai kaga ba za mu ji daɗin harkar nan ba. Ai sai ya ɗauke idon shi akan mu. Ko tunda mun yi ƙoƙari, muka yi ƙoƙari, muka babba da yadda za mu yi, muka taimaka fa ya hau wannan mulki. To ba sai ya ƙyale mu ba kuma mu ma mu saki mu ɗan yi wani abu ko ba ta da komada. Ba su ba.
To Allah ya kiyaye.
A kawai haka zaka ce. Amma mu ai abin bai yi ba. Wallahi duk lamarin mu ya tafi.
Yaya, wallahi ina sha'awar karatun kwamfuta. Duk da yake dai ga shi ma kana kusa da ni, na san za ka riƙa taimaka.
Kai mutane shiru. Kai ina karatun kwamfuta? Kwakwalwanka irin nasa ne?
Dadi, idan ya dage ai zai iya. Ai babu wahala, sa kai ne komai.
To, sai ko ya dage kuwa. Sai dai ya dage. Kai, wannan mutum Allah dai kyauta kawai. Eh. Salamu alaikum. Bismillah. Alhamdulillah.
Dadi, so ina mami ne?
Mami. Wannan. Zo ka ci abinci.
Amma Dadi, mami bata san zan dawo ba ne ta fita? Ina ta je?
Ana ce aka ci abinci ka huta, kana wani magana daban. Yau gwana mutane ya maka duk abubuwan da kace a siya maka wanda zaka hada a cikin laptop ɗin nan, na gama an hada kowanne, amma an tara, kawai ka je ka hau aiki.
Na gode, Dadi.
Dan shiga ciki tukun dan huta.
Na lura da cewa abubuwa da dama sun faru a gidan nan bayan bana nan. Kuma na gano cewa Dadi da Umma sun samu matsala har ta bar gidan nan.
Wai faɗa maka?
Idanuwanku su suka tabbatar min da haka. Ko baka san cewa ina da baiwar da duk mutumin da bashi da gaskiya nakan iya gane shi ta lokaci guda ba?
Eh, hakika abin da ka faɗa haka yake.
Yanzu duk bayan wulakanci da butulcin da Abba ya yi wa Momi, bai ishe shi ba har sai da ya kore ta daga gidan da aka gina da kuɗinta? Ko baka da labarin cewa duk yadda Abba yake takama da ita na mahaifiyar mu bace?
Yaya, kai a hankali kada ya ji ka ba.
To ya ji mana, sai me?
Shikenan, yanzu dai ka yi haƙuri, na ka ɗauki zafi.
Gaskiya ban ji daɗin abin ba wallahi. Kai, ya dai na ganka ranka kamar a ɓace ne?
Wannan Manchester ne mana, kullum su riƙa bari ana cin mu, wallahi ni barin ta zan yi.
Ba bari za ka yi ba. Kallon ƙwallon ya kamata ka bari gabaki ɗaya. Tunda kowane club akwai lokacin da suke shan wuta, ba wai Manchester ba ne kadai.
Haka ne, amma ba irin namu ba.
Ji mana. Daddy yana yin e-banking ne?
Yana yi, amma da waya yake. Dan ban taɓa ganin ya je banki ba.
Yawwa. Na ɗauka ba yi ne dama in ba shi shawara saboda an samu ci gaba. Duk wannan wahalar da ake sha na bin layin banki duk an daina shi.
A yana yi.
Kana kallon fa ka tsaya daga baya kana da ke sai ka shiga da ramin maciji ne? Tun safe ake kwashe mun kuɗi a cikin nan, gashi gashi. Miliyan da kuke ka gani?
Miliyan 20.
To ko za ka tsaya kana wani ja da baya? Ka gani, ka gani, ka gani, ka gani.
New text message.
Miliyan 100 ba. Yanzu yanzu kana wani kai kana gani ana ɗauka.
Miliyan 20 fa.
To ba ka da sha sha sha. 20 kenan na farko.
Ya aka yi ne?
Kai, zo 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 zo, wani ya kai kana kallo yanzu daga banki account ɗina ake fitar da kuɗi.
Kuɗi kuma?
Tun zara ake ta mun ake ta mun sai ana yanzu ɗauka ni aka tura sai ni aka washi.
New text message.
To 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 to, ka gani. Sunan waye a ciki?
Miliyan 20 20. Kai.
To aka dingo dike. Ka ga ka to.
Amma Daddy, garin yaya?
Ya zai ina nan gida. Ka so da garin yaya? Eh? Ka gani? Ka gani? Ka gani su?
A to Daddy, ya kamata ka kira manajan kai confirming me yake faruwa, wataƙila suna da problem.
Ya kira shi. In je ya same shi a inda yake kai.
Eh to, hakan ma.
Eh, da kai za mu. Daidai ne, da kai za mu je. Ai ƙarya su je a ci bana ɗauko kwamfuta ko? Ai gidan za ka yi aikin kuma. Aikin ka farko kenan za ka yi akan kwamfuta. Wannan.
New text message.
Gashi gashi ka ɗaya ko ya an sake. Da Allah mutum kai fito shi. Shi na kai. Kar ka ci ko ina. Ai banza ne.
Kafin awa 24 na yi moving ɗin kuɗin into five accounts. Washe gari kuma na tattara kuɗaɗen gabaki ɗaya na cire su a waɗancan account ɗin na saka su a account. Kafin bincike ya ƙaraso account ɗin, ni kuma na yi tafiya. Na tafi garin su mahaifiyata. Na je in duba ta sai na iske ta bata da lafiya. Tana cikin matsanancin hali. An kwantar da ita a asibiti. Na je na same ta, amma ikon Allah har ta rasu bata san ma na zo kanta ba. Kuma sanadiyar rashin lafiyanta mahaifina ne. Dan na tabbatar da cewa shi yasa zuciyarta ta buga.
Subhanallah, subhanallah. Allah ya ji kanta da rahama. Yanzu ina mahaifin naka? Domin baka taɓa ce min za ka je ka ziyarce shi ba.
Allah ya masa rasuwa tare da ƙanina akan hanyarsa ta zuwa garin Gombe ɗaurin auren wani babban abokinsa. A yanzu haka ni kaɗai ne. Ku ne abokanai, ku ne ‘yan uwa. Na tabbatar da cewa ko kisa ne za ku iya rufa masa. Da haka wannan harkar da muke yi ta ishe mu komai kuma har mu yi wasu. Da haka mu riƙe ta hannu biyu.
Allah ya samu dace. Su kuma waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu da gafara.
A to, kamar yadda muka sani, mutanen nan gaba ɗaya, daga cikin mutane 10 nan, mutum bakwai Sun haure a scrutiny ɗinmu, sun tsallake layers na bincikenmu hawa bakwai. Sun haura first layer, second layer, third layer har zuwa na bakwai. To amma daga cikinsu dai mutum 10 ɗin nan ya rage, akwai ragowar mutum uku wanda har yanzu babu da tabbas a kansu. Prime suspect a cikinsu shine wannan